Na farko da gangan ne, saboda abun da ya sa babu wani zalunci da an kai cikin wannan tafiya ta ko misƙala zarratin. Na farko dai an aika wannan kalima ga su kwamiti wanda ya tattara ga kula da harkar taron ƙasa. An ka ce cikin halussan ƙasa a zaɓi harshe guda, wanda ya kasance harshen nan guda shi ake kira kamar lisanul ummati, shine harshen 'yan ƙasa. Bayan shi a samu harshen hukuma kamar Faransanci da Larabci wai da abin da Ingile, a haɗa su ana kiransu lisanul hukumiyya bil amali ake kiransu. Harshe na a hukumance ana yin aiki da su don mu'amaloli na duniya, amma cikin ƙasa cilas a zaɓi harshe guda a ce gashi. Ba wani abu ba ne, tun da an kai kudeta ɗin nan mutane suna biye da hanyoyin da dole sai sun kawo mana faɗa ta rashin gaskiya. Wannan abun da kowa riga ya sani ne, inda ba haka nan ba, wannan bai kai wurin da ma za a yi détail ɗinta ba. Kadan ka ɗauki cewa a cikin kashi 100, kashi 80 a ta kowane ƙaulan wa fi'ilan ya kasance yawan Hausawa ko masu jin Hausa. Fi sabilillahi, in dai an ka ce maka za a yi abu na tsakani da Allah, ban ga wani zalunci da an kai wannan wuri ba. Kalimar yawa an ka ce, magana da ake magana da ita yawa. In ka ɗauki cewa ya za a yi a gane yawan mun halshe, ƙididdiga a kai. Mutum miliyan nawa gare shi masu asalin su Hausawa ne, da kuma mutum miliyan nawa gare shi masu jan Hausa, duka sai a ce tunda an ce waɗanda ga jan harshe. Kenan abin da muke gani, wannan magana ce da ganga an ka sayo ta. An ka sayo ta daga cikin mi don a samu wani rudu a sanya, wanda kuma wannan rudu bai shiga. Kowa dai ya san dai Hausa a duniya tana da jami'o'i inda ake karantar da ita. Ba wai a'a Nijar ba ne kawai Hausa, akwai jami'o'i. Kuma lokacin nan kamar yadda gidan radiyo ɗin duniya, duk babban gidan radiyo ka fara BBC, America, Deutsche Welle, Saudiya, Iran, dukkan a taƙaice dai suna da sashe na Hausa. An kadan ka komo a Afirka, a cikin halusan Afirka, Hausa da Suwafili ne ake ganin wane ne za a ɗauka ya zama harshen Afirka, ba ma harshen Nijar ba. Kenan da an ka ce a zaɓi harshe, kuma ba ce an kai da an zaɓi Hausa ba, waɗanda halussa an yi banza da su, a'a. Muna nan da mu'amalan mu ta auratayya, muna nan da mu'amalan mu ta cewa mutumin da bai jin Hausa dole harshen da yake ji da shi ai mai magana sai ya jiya. To amma wani ka san shi al'amarin general ɗin ne ake son a ce ya samu wata matsala. Ba wai wani abu ne, duk wanda ya dibi abun haka ne ake gani ya samu wata matsala da sauran, kuma Allah bai sa ya samu matsala saboda abin da yake shi na yin shi ne gwargwadon bisa adalci, tunda cikin su duk wanda an ka ce a'a kashi 80 ba ka iya ka ɗauki ka ba da kashi 20 wurin kashi 20 ka ce ka bar 80. A ka'ida ta hankali ba ta yiwa. To saboda an kaɗa ce an ɗauki Hausa, duk duniya kowa ya san ba Nijar an ka fara ba. Kadan ka ɗauki chef de canton a cikin ƙasar Nijar, muna son waɗanda ga wata magana su lissafi chef de canton guda nawa akwai na Hausawa. Kan ma a ɗauki harshe na mutum. Chef de canton, kadan ka ɗauka kwanda masu gari, mai gari nawa akwai. Kenan wannan muna maka asalin cewa ba komi ba ne illa kawai ana son a kawo dole mutane suna son a sanya mu rigima. Kuma duk wanda garin kamar Nijar za a yi faɗa ƙabilanci, wallahi shina ɓata ma kanshi lokaci na. Shina ɓata ma kanshi lokaci na, saboda Nijar an girka ta ba kamar irin yadda waɗansu ƙabilu ba, in kana gabas ba ka iya zuwa yamma ka sai gida. To nan 'yan Nijar kowa kana iya ka tai wani wuri ka sai gida, tanki da ka tai ka bi ƙa'idodin dokar ƙasarka, ba shi da wani matsala. Kuma lokacin nan duka cikin waɗanga abu Allah ya haɗa mu da waɗansu abubuwan da bai haɗa kowa shi ba. Na farko dai Allah haɗa mu da addini, yawan galibin ƙabilunmu addininsu guda ne. Bancin haka nan kuma sai Allah ya haɗa mu da ƙasar sunanta Nijar. Nijar ina da an ka bata wannan suna ba wai a'a sarautar gidanku ba ce an ka ɗauko an ka sa sunan Nijar. Balle ka zo kai ta doro ka ce ai sunan Nijar sarautar gidanmu ce, ba malanta gidanku ba ce. To yanzu da an ka samu an ka tabbatar da abun ga cilas, mu abun da muke so da masu jin Hausa da Hausawa ɗin nan Su yi ma general fatan addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, tunda wallahi na gaya musu in jagora na da tsoro har abada ba za a ci gaba ba. Yau ka ji bawan Allah na irin hatsarin da ya tako. Yau in an ka ce za a yi lissahi, ko maki Allah kake ko ba ka son shi, ka san dai ya tunkaro abubuwa da dama waɗanda ya kasance suna da wuyar mutane su taka su. Ya zo tsakanin shi da nasaru ya ce a'a, a sai a shirya. Duk wanda ya dawo ta yi gyara mu'amalar shi, ba cewa an kai ba mu hulɗa da mutum ba, a ka zo bisa ka'idar doka, ga namu ga naka, lokacin nan ka bi ka'ida. Ya ce babu wani abun nan.
Mutanen Nijar, godiya da Allah ya kamata ku yi a wannan lokacin. Wannan damar da kuka samu ita ce sama daga ƙasa 40 a Afirka wallahi suna nema ba su samu ba. Amma yau ana so a yi amfani da wasu daga cikinku domin ku mai da ƙasarku baya. Wannan abin ya ja jiki na yi sanyi sosai. Ɗan Nijar da ɗan Nijar yau wai suna cece ku ce a kan yare da aka sa wanda za a dinga koyarwa da shi saboda sauƙaƙa al'amurra da ci gaba. Lokacin da aka sa Faransancin nan, shekara nawa aka ƙaƙaba maku yaren da ga wahalar koyo, ga ba irin ku ɗaya ba, ba nahiyar ku ɗaya ba. Sai yanzu an ce ga yare wanda za ku yi, saboda shi ne har kuke zagin junanku, har saboda shi ne kuke son ku raba kanku. Ƙasashe da yawa an yi amfani da su ga abu kaɗan an raba masu ƙasa, yau suna da na sani. Ku je ku ga irin ƙasashen da aka raba ma kai. Wannan yare ne fa aka kawo, da da aka yi ta yi maku amfani da Faransanci fa shekara kaza. Saboda wannan yare da aka kawo, wai dalilin shi za a raba kan al'umma. To wallahi 'yan Nijar, muna ƙara tuna muku, kada a yi amfani da ku a cutar da ƙasarku. Ƙasarku ta ɗauki saiti. Duk wani ɗan Afirka, kai ba ɗan Afirka ba, hatta Turawan da ke kishi suna cewa Nijar ta ɗauki hanyar ci gaba. Yanzu Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Afirka take burge ƙasa a duniya, yadda economic ɗinta ke ɗagawa, yadda yau Nijar take alfahari da tsaro, yadda aka sa ta hali yanzu take ɗagowa. Amma saboda yare kawai wai kuna son ku mai da kanku baya. Saboda yare, an ɗauki yare kaza an ce shi za a koyar. Dan Allah ku yi ma kanku ƙiyamar laili. In kuka mai da kanku baya, wallahi har yanzu maƙiyan nan da suke ƙin ku ba wai bari suka yi ba, kun fi ƙarfinsu ne, kuma in suka samu wannan damar wallahi za ku yi da na sani. Mu da tsakaninmu da ku shawara da soyayya ta alkhairi ce. Ku dawo ma hankalinku masu wannan zage su buɗe layi suna zage-zagen nan, ku dawo ma hankalinku wallahi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau Litinin ce, Landi, 23 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, tabbace haƙiƙan kamar yadda kuka ji bayani daga wannan bawan Allah ɗan ƙasar Najeriya, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma ya yi nasiha gwargwadon nasiha na matsayinsa ɗan uwa musulmi, maƙwauci, yare ɗaya, al'ada ɗaya. Wannan problem ko in ce wannan mas'ala, ina ji mutane suna cewa daga cikin 'yan Nijar akwai wanda dare da rana suke kafa live and direct ko mubashara, su kafa salulin nan su cikin yanar gizo na TikTok, suna lalakun magunguna akan ƙabilanci, yare. Wannan ƙabila ta ce ma wannan ƙabila kaza, wannan ƙabila ta ce ma wannan ƙabila kaza. Wannan ba shine ya kai Nijar matsayin wannan ba, 'yan uwa musulmi. Kwata-kwata bai dace ba matsayinmu musulmi mu dawo muna magana akan yare.
Kowane yare ne ma aka zaɓa aka ce shi ne za a yi amfani da shi, ai ba an rena sarwar yaruka na ba ko kuma an ce ba za a amfani da su ne ba. Faskuru ni'imatallahi alaikum. Ku tuma ni'imar Allah akan ku ƴan uwa musulmi. Yaya za mu yi mu dawo abin da ba ɗabi'an mutanen Nijar ba, ba halinku ba, ku dawo kuna kafa lab kuna zage-zage tsakanin ƴan uwanku. Nijar wane na zai dawo wa ya hidda kan shi ya ce shi ƙabila shi kaza ba ta auri ƙabila kaza ba. A gidanku kai in baka armi wata ƙabila ba, cikin gidanku sai an samu wasu sun auri wata ƙabila. Ya za a yi mu dawo muna magana ƙabilanci ko yare? Addinin musulunci ma ya hana haka. Saboda haka kamar da kuka ji wannan bawa Allah ya yi bayani, ƴan uwana musulmi, mu dawo bisa ga turba madaidaiciya, mu san da mu musulmi ne, kuma mu san da Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar Nijar, ya taimaki shugabanninmu, kuma wallahi Allah zai ci gaba da taimakon mu muddin ba mu butulce masa ba. Yi ma Allah butulci shine baya an ji daɗi an ci nasara akan wasu hanyoyi waɗanda Allah ya haramta, shine ƙabilanci. Wallahi ƙabilancin nan bai da alkhairi a cikin rayuwa. Ƙabilancin nan bai da alkhairi a cikin al'umma. Ƙabilancin nan, kalma ta ƙabilanci tsananin muninta ya kai munin da teku guda bakwai da Allah ya kewaye duniya da su, da za a ɗauko kalmar ƙabilanci a tsoma ta a cikin waɗannan teku guda bakwai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ruwan ba za su shayu ba saboda ɗacin kalma. Wannan ko ya samu na lokacin da Bilal bin Rabah ya yi kiran sallah, sai wani balarabe mai dogon hanci ya ga shi Bilal baki ne, gashi ya iya kiran sallah ya iya kaza, sai ya zage shi ya ce kana shi dan baka. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawowa, ran Annabi ya ɓaci. Sahabbai suna gane Annabi bai ji daɗi ba daga huskarsa tana canzawa. Aka ce ya kwaɗo ya done hancinsa ga ƙasa yana murkakawa yana cewa wallahi ba zan ɗage huskata daga ƙasa ba sai kasa ciyarka ka dangwale dogon hancin da ya jawo mini ƙabilanci. Kaga su Bilal da suke bayan Allah na nagari yarda Allah suke nema, sai ya ce ni ba zan ɗora ƙafata ba bisa ga huskar da ke wa Allah sujada, da haka tashi na yahe maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya ya ji daɗi. Sa'an nan ya ce ma wannan bawa Allah, wallahi wannan kalma da ka furta ta ƙabilanci, teku guda bakwai da Allah ya kewaye duniya da su, da za a ɗauko ta a tsumbula ta a ciki, wallahi ruwan ba za su sha ba saboda ɗacin kalma. Yanzu ƙabilanci za mu dawowa a Nijar, ba za mu tuna ni'imar Allah akan mu ba, ba za mu tuna lokacin da turawan mulkin mallaka suka so su kaskantar da ƙasar Nijar ba, ba za mu tuna lokacin da ECOWAS da sauran ƙasashe na Afirka suka game ma Nijar kai, suka ce za su zo su yaƙe ta, za su kashe kowa, su ɗauki mulki su ba da ga wanda suka so. Ba za ku tuna ni'imar Allah akan ku ba. Ba za ku tuna lokacin da wasu karnan farautar turawa, karnan farautar 'yan siyasa suke furtawa da bakunansu a mace su, a tsananta musu sai sun gudu sun bar ƙasar Nijar. Ba za ku tuna ni'imar Allah akan ku ba. Yau ga su Allah ya kaskantar da su, yau ga su Allah ya kumetar da su, yau ga su Allah ya tozartar da su, yau ga su Allah ya nuna musu shine Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ba za ku tuna wannan bayan uwa musulmi 'yan Nijar? Za mu dawo akan magunguna na ƙabilanci. Muna kafa laibu, muna zage-zagen junanmu, muna aibanta junanmu. Matsayina Bahaushe ko ba adare, eh an zo gidana sai iske buzuwa zamne. Matsayina Bahaushe ba adare, an zo gidana sai iske Bafulatana. Matsayina Bahaushe ba adare, an zo gidana iske Bazabarma. To menene an kai? Ina kabilanci yake a Nijar? Saboda haka kar ku yarda turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa su laɓe ga wannan su yi amfani da ku domin cimma manufarsu. Wannan babu shi a ƙasar Nijar, kuma wallahi in kuka yarda sun ka kawo muku shi, sun kawo muku shi na don su ci galaba a kanku. Da haka ku zub da makamman faɗa, mu dawo mu haɗa kai, mu yafe mu juna, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya taimaki ƙasar Nijar.
Hasken nan da muke gani ga ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da bayyana da hasken ƙasar Nijar. Nasarar ɗin da muke gani ga shagurorinmu, ga ƙungiyarmu ta AES, ga shugabanninmu na Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya ci gaba da taimakon su, Allah ya ci gaba da kumiyata maƙiyansu, Allah ya ci gaba da daidaitar da maƙiyan ƙasar Nijar. Ba mu koma ganga ba saboda mun ji daɗi, mu koma muna jifar junanmu da lalakun kalmomi, wanda wallahi wannan wasu na daga cikin munafukan karnan farauta 'yan siyasa suke laɓewa ganga da sunan ƙabilanci, amma siyasa suka yi ma yaƙi wallahi, domin babu ƙabilanci a Nijar. Da haka 'yan kunne ya ji jiki ya tsira, 'yan uwa musulmi, mu dawo akan turba madaidaiciya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar, alkhairinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da ni'imarka da ruwan sama masu albarka da abinci mai albarka da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da farinka da rashin lahiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka ɗaukake sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da karnan farauta mawaka da karnan farauta malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar domin mayar da ƙasar Nijar baya. Allah ka tsare mu daga makircinsu, Allah ka tsare ƙasarmu daga makircinsu, Allah ka tsare shugabanninmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.